Ɓangaren mu, yadda aka saba, ka san abun da za ka kashe da ka yi abun da kake so, yanzu in ka kashe kamansa ba za ka samu biyan buƙata yadda ya kamata. Amma dai alhamdulillah, masu yi suna yi. Kuma tun kwanaki kafin tsayuwan watan Maulidi, abun da na gaya mutane, kar mutum ya ɗauka cewa tsadan rayuwa zai hana shi ya yi abun da ya saba yi. Ko da pure water ne ka saya ka yi, ko a anguwanku, ko kuma ka je asibiti wanda suke kwance ka miƙa musu pure water nan akan wannan darajar ranan, sai Allah ya buɗa maka kuma Allah ya amsa. Kar mutum ya yi amfani da yanayi ya daina aikin alheri. Abun da muka faɗa kenan, a yi haƙuri da duk inda ka tsinci kanka, kar ka daina aikin alheri. Duk yadda yake kar ka ƙi. In ka saba kashe ₦100 nan, ka kashe shi. Tun da ₦100 da abun da zai maka daban da abun da, to ka yi shi ɗin, ko da 100 ne ka kashe akan wannan program ɗin, sai ka ga Allah zai karɓa. Kirana da zan yi ga masu zuwa maulidi, musamman mata, ni ina son mutum ya je maulidi ya saurara abun da ake faɗa akan halayen Annabi, ya ɗauki ko da guda ɗaya ne ya je ya yi amfani da shi. Ba a zo maulidi a yi, a ci, a sha, ko kuma a yi zikiri, a yi rawa kawai ba, a'a. Ka ji menene Annabi yake so, menene ya umurce ka ka yi, sai ka yi shi. Ka ji menene Annabi ya hana a yi, sai ka hannu a kai, ka hana zuriyanka kuma gaba ɗaya. Shine kirana ga al'umma.